Sirbajo, kashi na biyu. Ina ke ina Aminu? Aminu ai ya fi ƙarfinki, nesa ba kusa ba. Shine dai shirme har da yunƙurin kashe kanki saboda shi? To wallahi in bacci kike ki farka, Aminu ba zai so ki ba, saboda ke ba tsara aurensa ba ce. Kuka ta sawa Inna kamar za ta mutu, hankalin Inna tashi yayi, rarrashin ta ta shiga yi, da kyar ta yi shiru, bacci yayi awon gaba da ita. Yau Monday Al'amin ne ya taso daga aiki, gidansu Aisha ya nufa saboda tun da ya ji ta shiru kwana 2 bata dame shi da waya ba, ya san ta haƙura da san take mishi. Shiga gidan yayi kamar kullum, kannan Aisha ne kawai a gidan, su ma da alamu fita za su. Ganin shi yasa suka nufe shi, gaishe shi suka yi, sannan ya tambaye su ina su Inna fa. Suna asibiti, suka ba shi amsa. Me ya faru suka je asibiti? Waye ba lafiya? Anta Aisha ce ta sha fiya fiya tun shekaran jiya, shine aka kwantar da su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ita ce kalmar da Al'amin yake nanatawa a ran shi, ko shakka babu ya san shine silar shan fiya-fiyanta. A ruɗe ya tambaye su wani asibiti ne? Amsa suka bashi da cewa su ma can za su kai abinci. Juyaye ya ce ku taho mu tafi. Sun isa asibitin a lokacin Aisha tana bacci, Inna sai da ta yi mamakin ganin shi. Gaishe ta yi gami da tambayar mai jiki. Amsa ta yi cikin sakin fuska inda ta ƙara da bashi haƙuri a bisa katobarar da Aisha ta yi masa. Kunya ce ta kama shi matuƙa inda ya gaza cewa komai. Muryar Aisha ce ta katse sa da cewa yaya ka zo ka duba ni ne? Da sauri ya nufi gurinta yayin da Inna ta ja kunnen Aishan suka fice daga ɗakin. Gefen gado ya zauna ya kamo hannunta ya riƙe yana kallonta. Tausayinta ne ya kama shi ganin wai duk akan shi take son ta bar duniya. Wai Aisha, ita ce kalmar da ya furta. Kuka ta sa mishi tana dan Allah yaya ka aure ni, ko baka so na wallahi ni ina son ka, in ka guje ni ban san yadda zan yi ba. Ta faɗi cikin kuka wanda ya karya zuciyarsa. Dan Al'amin mutum ne mai tausayi. Rarrashin ta ya shiga yi da kalamai masu sanyi ya ce ki yi shiru, kin ji? Na amince zan aure ki, amma sai kin yi min alƙawarin zaki ci gaba da sona ko bayan mun yi aure. Kai ta ɗaga sannan ta ce har in mutu ina son ka, yaya na gode da alfarmar da ka min. Hira suka sha ta soyayya wacce a zahirin gaskiya Al'amin tausayinta kawai yake yi ba so ba kamar yadda ta ɗauka. Sai 12n dare ya masa sallama ya wuce da kannanta ya ajiye su a gida, shi ma ya wuce nasu gidan da burin gobe zai ma mahaifinsa magana akan zai yi aure. Dan so yake a cikin wata guda a yi auren, dan gani yake tamkar za ta sake shan fiya ne. Ko da Al'amin ya ma mahaifin shi magana akan yana so ya aure Aisha bai hana shi ba, saboda dama kullum addu'ar shi Allah ya ba Aminu matar da zai aura ta gari. Mahaifiyar shi ma fatan alkhairi ta yi musu, jin cewa Aisha ba yar kowa bace bai dame su ba, su dai burin su Allah ya ba su zaman lafiya. Tuni aka sallamo Aisha daga asibiti aka shiga hidimar biki sosai. Mahaifin Al'amin ya saki kuɗi a hidimar bikin. Kowa ya ga hotonsa da Al'amin a cikin ƙawayenta mamakin inda ta samo shi suke. Ita ko Aisha abin nema ya samu sai jiji da kai take. Ita a dole ta wuce sa'a. Inna ta gyara Aisha sosai inda aka kawo lefanta akwati 12 cike da kaya na alfarma har da kiɗin mota. Wayyo jama'a, ku zo ku ga murna gurin Aisha. An ɗaura aure akan sadaki ₦100,000 inda aka ba da dukiyar aure ₦2 miliyan. Jama'a sun samu halartar ɗaurin auren ciki har da mai girma gwamnan jihar Kaduna, inda shine zama waliyin ango ya amsar wa Al'amin auren Aisha a hannun waliyin ta Malam Adamu, kani ga mahaifinta. Bayan ɗaurin aure ne aka yi walima da misalin ƙarfe 5 kuma suka je dinner. A gaskiya sha'anin bikin ya ƙayatar, an ci an sha masha Allah. Sai misalin ƙarfe 8 motocin ɗaukar amarya suka zo, jama'a suka yi ta shiga da 'yan biki da 'yan gayya soɗi don a je a ga mazaunin amarya. Aisha da kyar aka raba ta da Inna bayan ta mata faɗa sosai, tana kuka aka shige da ita mota. An kai Aishan gidan iyayensa tukun sosai suka tarbe su hannu biyu cikin mutunci. Da za a tafi da ita 100,000 momi ta ba amarya, sannan aka wuce da ita gidanta da ke Raba Road, babu nisa sosai da gidan iyayen nasa. Gidan ya tsara matuƙa saboda mahaifin Al'amin ne komai ya ce Aishan ba sai ta zo da komai ba. ‘Yan rakiyar amarya sun watse inda ya rage daga amarya sai aminanta Ruki da Zuli. Abokan ango ne suka rako shi su su biyar. Bayan raha da suka yi, suka yi musu addu'ar zaman lafiya da zuri'a ɗaya ba. Sannan suka sallami su Ruki da 50,000 suka ɗauke su suka mai da su gida. Umartar Aisha yi da ta je ta yi alwala ta zo su yi sallah. Ba musu ta je ta yi, shi da tuni yayi. Jan su sallah ya raka'a biyu ta nuna godiyarsu ga Allah. Bayan sun idar ne yake mata tambayoyi game da addininta. Yayi matuƙar mamaki da ya tambaye ta farillan alwala guda nawa ne. Ta ce guda uku. Inda farillan sallah suka zama 27. Hankalin shi ne ya tashi ya shiga tambayar kanshi wace irin uwa na zaɓa wa yara na ne. Duk da yana cikin damuwa bai bari ta gane ba, inda ya bar wa ran shi nan da wata 2 zai sa ta a islamiyya ta matan aure dan ba zai zauna da jahila ba. Kajin da ya shigo da su ya jawo gabansu inda ya tashi da kanshi ya ɗauko musu plate da kofuna. Aisha ba zancen kunya zagewa ta yi ta ci kajin sosai, inda shi Al'amin abin kunya ya bashi da ƙarshe ya so sa shi dariya. Dan gama amarya Aisha har da su tauna kashi. Haka dai suka gama ci suka je suka yi brush, suna fitowa Aisha gado ta nufa. Al'amin ne ya kwashe kwanukan ya kai kicin. Ɗakin shi ya je sauya kaya zuwa na bacci sannan ya koma ɗakin ta. Tana nan kamar yadda ya barta. Cewa yayi ba za ki sauya kayan jikin naki ba ne kika kwanta da su?
Wata miƙa ta gami da wata gyatsa mai ƙarfi, sannan ta sako daga kan gadon ta nufi wardrobe tana faɗin, "Wash Allah, wallahi na gaji." Doguwar rigar bacci ta ɗauko ta saka, duk yana kallon ta, sannan ta zo ta sake haihuwa gadon, kayan da ta cire ta bar sa a ƙasa. Shi ya kwashe mata ya adana. Shi ma hawa gadon ya bayan ya kashe wuta ya ja masa bargo. Kwanciyar shi ke da wuya ya ji Aisha ta mirgino jikin shi, inda ta shiga bankaro ƙirjinta suna gogar shi. Hankalin shi ne ya fara tashi saboda bai taɓa jin hakan ba. Hankalin shi ne ya fara tashi saboda bai taɓa jin hakan ba. Nan dai cikin dabara har ta gama ɗaga mishi hankali. Sai a lokacin ta yi da na sanin ɗaukar shawarar su Zuli, dan su ne suka ce ta yi mishi abin da ta yi da farko. Kuka ta sa mishi tana roƙon shi Allah annabi akan ya yi haƙuri ya ƙyale ta. Ina, Al'amin yayi nisa, baya jin kira. Duka da ya ƙoshi, cizo, babu abin da bata mishi ba, amma a banza. Bai saurara mata ba sai gefen asuba. Kuka ko ta yi shi har muryarta ta dashe, idanuwan da sun kumbura. Shi ya fara yin wankan, sannan ya haɗa mata nata ruwan. Murmushi ya ɗauko ta kamar jaririya ya kai ta toilet ɗin. Jinta a ruwan zafi ne sa ta kwalla masa ƙara, don wani raɗaɗi ne da yana shigar ta. Lallaɓa ta ya shiga yi har ya samu ta bari ya mata wankan. Ya naɗo ta a tawul ya dawo da ita ɗakin. Ita ko har yanzu idan ta arfe yake. A zuciyarta ko sai tsine masa Ruki take yi. A gurin bacci ya ɗauke ta. Shi kuma kayansa ya sauya, ya ɗauro alwala, ya tada sallah, yana gode wa Allah da ya sa rawar kai da rashin nutsuwa irin na Aisha bai sa ta zubar da mutuncinta ba. Inda a ƙarshe ya roƙi Allah da ya sa santa a zuciyar shi ta su ji daɗin zaman tare. Bai tashi daga gun ba sai da ya sallar asuba, sannan ita ma ya tashe ta ta yi. Kuka ta sa mishi akan ita ba za ta iya tafiya ba. Ɗaukar ta ya kai ta toilet ɗin ta yi alwala, ya ɗauko ta ya dawo da ita. Doguwar riga ya ɗauko mata da hijab, ta yi sallar a zaune. Bayan ta idar, ɗaukar ta ya nufi gado da ita. Kuka ta sa mishi tana bashi haƙuri dan ta zaci zai sake neman ta ne. Lakace mata hanci yana murmushi ya ce, "Matsoraciya, babu abin da zan miki. Bacci za mu." Kwanciya suka yana ta sa mata albarka a bisa badarcinta da ta kai gidan mijinta. A haka har bacci ya ɗauke su suna rungume da juna. Ba su tashi ba sai ƙarfe 15 rana. Wanka suka shiga, wanda Aisha sai rufe idon da take shi ko dariya yake mata. Shiryawa suka cikin shiga ta alfarma, falo suka sako, ga mamakin su kulolin abinci ne jere akan dining. Ƙarasawa gurin Al'amin yayi, wata takarda ya gani aje a gurin. An yi ɗan ƙaramin rubutu. "Morning bros, Munawwara, bye." Shine abin da aka rubuta a jiki. Murmushi ya ce, "Munawwara kenan." Kamo hannun Aisha ya suka zauna suka ci abincin. Bayan sati 3. Rayuwa suke mai cike da jin daɗi a iya wannan lokacin, sai dai Al'amin ya lura sam Aisha bata iya girki ba, wanda sau tari ta gwammace su ci complex. Biya mata kawai yake dan bai san ɓacin ranta. Wa uba ga ƙazanta, sai ta yi sati bakinta bai ga brush ba. Wanke wanke ko sai ta tara na sati guda. Kana shiga kicin ɗin in ban da wari ba abin da yake yi, ga ta akwai wasa da sallah. Abin yana damun Al'amin, ba shi da yadda zai yi ne. Ko dai mata magana akan ta dan dinga gyarawa, faɗa ta haushi da shi. Wai ita da wanne za ta ji? Cikin dare ya hana ta bacci saboda jarabar shi. Safiya ta yi kuma za ta yi baccin ya ce ta yi aiki. To ita fa gaskiya ta gaji, sai dai ya zaɓa ko aikin ko kuma biya masa buƙata. Dan ita gaskiya ba za ta iya yi duka ba. Ta ja tsaki ta bar gurin. Ranar kusan kuka Al'amin ne saboda Allah ya sani shi mutum ne mabukaci. Ba zai iya jure kin kwanciya da ita ba. Sannan kuma shi mutum ne mai tsafta. Ba zai jure zama da ƙazanta ba. Ba shi da zaɓi da wuce bata ta yi ƙazantar ta sarranta. Dan shi batun haƙura da neman ta ba zai iya ba. Haka Al'amin ya ci gaba da haƙuri da halayen Aisha, zuwa yanzu sai ta fice unguwa ba tare da izinin shi ba, sai dai ya dawo ya tarar bata nan. Uwa uba ƙawayenta da take fifitawa fiye da shi, ya sha zuwa ya tarar da su tana ba su labarin yadda suke mu'amalar aure. Abincin gidan shi ta kwashe ta kai gidansu ta ba ƙawayenta. Da zaran ya ce zai mata magana sai ta rufe shi da masifa. Makaranta da ya ce zai sa ta, rufe ido ta yi ta ci mishi mutunci akan wai ya mai da ita jahila, don haka ba inda za ta. An yi mishi transfer daga Kaduna zuwa Abuja, da murnar sai zo yana faɗa mata akan za su koma can da zama. Tsaki ta yi masa sannan ta ce, "Allah ya sauwaƙe na koma Abuja da zama. Nufin ka na bar Kaduna? Shikenan na rabu da su Zuli kenan? Tab, to wallahi da saki ba inda zani. Ka ma raina min wayo wallahi." Haka Al'amin yana ji yana gani ya shirya ya tafi ba tare da ta bi shi ba. Ko da je yi wa mahaifinsa sallama sai da suka tambaye shi da ita zai tafi ko? A'a, ya ba su amsa. Faɗa Daddy ya shiga yi masa, inda ya shaida masa ita ce tace ba ta son zuwa. Fatan alkhairi suka masa ya tafi. Tun da ya je Abuja kullum cikin azumi yake, sai da ya share wata 6 sannan ya samu pass na zuwa gida. Tun yana can ya shaida mata jibi zai dawo. Ranar da ya dawo bata gidan, ta tafi unguwa. Restaurant ya koma ya siyo abinci. A mota ya ci abincin dan gidan kamar bola, ga wari da yake yi. A zaton shi yana ganin rabon gidan da shara tun kafin ya tafi Abuja. Sai dare ta dawo. A falo ta tarar da shi, ko da ta gan shi sannan kawai ta shi mishi ta haura ɗakinta. Su man zaune Al'amin yayi. Ganin tunda ta dawo bata ƙara bi ta kanshi ba ne yasa Al'amin din ya miƙe nufi ɗakinta. Tana zaune tana waya da Ruki. Ko da ya shiga sai da ta share fin awa tana magana da Rukin sannan ta gama. Kallon shi ta yi a wulaƙance ta ce, "'Yan Abuja kenan." Miƙewa ya koma kan gadon. Daurewa kawai yake yi saboda warin da ɗakin yake da kuma warin bakinta. Riƙo hannunta ya ce, "Haba Aisha, ta ya zaki fita bayan na ce miki zan dawo?" Tsaki ta yi sannan ta ce, "Shikenan saboda zaka dawo sai na kasa raka Ruki bikin ƙawarta? To ni fa ka dawo kenan, ka fara shegen faɗan nan naka. To wallahi easy, dan yanzu ba da ba ne." Dare ta kai ce ta kama shi sannan ya ce, "Ni duk ba wannan ba ma. Aisha, a matsa nake fa, please ki taimaka." Ya faɗi yayin da ya rungumo ta jikin shi. "Na shige su ni Aisha.
A ce ai mutum kamar bunsuru ba shi da haƙuri, to wallahi da sake. Al'amin da yake ya riga ya kama haƙuri ya dinga bata da kyar ta yadda, shi ma sai da suka tsarance akan zai sake mata mota. Ai ko sai da ya dirji kuɗin motar shi dan sai asuba ya ƙyale ta duk da tsamin da take na rashin wanka. Haka rayuwa ta yi ta tafiya, kullum Aisha cikin yi wa Al'amin rashin mutunci take. Ya so ya ɗauko mata mai aiki amma ya ƙi, dan ya san tonon asiri ne a gare shi. In ya koma Abuja kullum cikin azumi, haka in ya dawo Kaduna ma, saboda in dai ya je gare ta sai ta buƙaci kuɗi. Shi yasa wani lokacin yake haƙura, amma in dai zai biya ta ko so 100 zai ba matsala, saboda pay before service ce ita. Motar da ya canja mata ita ta sake bata damar yawo a gari. Har Al'amin ya gama zaman shi Abuja, Aisha bata taɓa takawa ba har zuwa yanzu da aka tura shi Rivers State. Shi ma da ya nuna yana son tafiya da ita, bala'i aka yi ba kaɗan ba. Gashi yanzu ya samu ƙarin girma sosai a gurin aiki, inda yanzu ya kai matakin mejo. Duk yanda ya so su zauna lafiya da Aisha abu ya ƙiwa, yayi da na sanin aurenta ya fa ƙirga. Kuma shi abin da yasa baya son sakinta, tausayin ta yake ji, dan shi har yanzu baya son ta, amma ita gani take son da yake mata ne ya saka yake haƙuri. Haka ya kuma Fatakwal shi kaɗai, wannan karan iyayensa ba su tambaye shi ba. Ba su tambaye shi me yasa ba zai tafi da Aishan ba, saboda zuwa yanzu sun gama fahimtar ɗansu bai yi dacen mata ba. Tun da ya tafi kullum sai ya kira ta a waya, in ta yi ra'ayi ta ɗauka, in bata yi ba kuwa in zai kira so 100 ba za ta ɗaga ba. Haka in ya samu hutu ya zo gida, so tare hutun baya karewa yake kuma saboda bala'in Aisha. Rayuwa ta yi wa Al'amin zafi. A waje mutane yi suke yi kamar su goya shi saboda kulawa, amma a cikin gidan shi masai ma ya fi shi daraja. Wannan wace irin rayuwa ce? Gashi dai yana da mata amma ba ta da amfani a gare shi. Allah kawo min agaji. Ci gaban labari. Haka Aisha ta ci gaba da musguna wa Al'amin kullum saboda shi mutum ne mai haƙuri, kuma dama duk soja sai ka same shi da sanyi akan mace. Zuwa yanzu haƙurin shi ya so karewa, dama ɗaga mata ƙafa yake yi, tunda ya koma aiki bai sake dawowa ba sai da ya kwashe shekara guda sannan ya dawo. Yau ma bata gidan kuma ta san zai dawo, ta tafi yawonta tunda yake bai taɓa jin ɓacin rai irin na yau ba, kuma ya sha alwashin yau sai ya yi maganinta. Yana zaune a falo ta dawo, ko kallo bai ishe ta ba ta wuce ɗakinta, sai da ta jima da shiga ɗakin sannan ya miƙe bi bayanta. Yana shiga kamar kullum yau ma wayar take da ƙawayenta. "Daga gidan uban wa kike?" Al'amin ya wurga mata tambayar. Sai da tambayar ta firgita ta, amma da yake kai na hayaƙi sai ta ce, "Daga gidan ubanka nake." "Ubana?" Wani wawan mari ya kife ta da shi sai da ta faɗo daga kan gadon. Bel ɗin jikin shi ya cire ya shiga dukanta ta ko'ina, ran ƴan maza ya ɓaci. Haba, ai yayi ƙoƙari. Tsawon shekara 5 yana haƙuri. Aisha tun tana ihu har sai da ihun ma ya gagara, sai da ya tabbatar da ta yi laushi da kanshi ya ƙyale ta. Sannan ya daka mata tsawa tana kwance a ƙasa, jikinta duk jini saboda ta daku a hannun soja, dan dukan ƙato ya mata. Ya ci gaba da cewa cikin fushi, "An faɗa miki tsoron ki nake ji ne? Da zaki dinga yin abin da kika ga dama ina ƙyale ki? Wallahi Aisha na yi da na sanin auren ki. Da na sani na bar ki kin sake shan fiyafiyar kin mutu. Wallahi da na rage mugun iri. Da mutunci na a gari amma a gidana bani da shi, to wallahi kin yi kaɗan. Dama na sa miki ido ne, banza ƙazamiya. Kuma wallahi ki tashi yanzu ki gyara min gida, awa guda na baki, in ba haka ba na lahira sai fi ki jin daɗi." Ya faɗi yayin da ya kwalla da ita ya fice daga ɗaki.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Masu sauraron, barkamu da jimurin sauraro. Mu kasance da ku a gobe da yardar Allah inda za mu kawo muku kashi na uku.
Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa don samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun.